Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kamar yadda Joshua ya ce zai dawo a cikin kwana 2, sai ga shi ya duro kuwa. Kasancewar ya jima bai zo ba, ya yo tsaraba sosai. Motoci har uku aka ciko mishi da kaya. Cindin dangi fa sai murna suke yi, musamman ma iyayensa, sai zuwa ake yi ana mishi sannu da zuwa. Ko za a ɗan samo tsaraba, da yake bai da rowa kuwa duk ya raba musu kayan. Ita ma ta je ta tafi ta bar Ladi a gida, duk da ta ce mata ko za ta je su tafi tare. But ita Ladin ta ce a'a, sam ba ta ƙaunar fita saboda a yanzun gaba ɗaya ta sauya kamar ba ita ba. Kullum tana kwance a saman katifarta, babu inda take zuwa. Duk abin na damun iyayenta, wanda dole ma ta saka ta a gaba suka je chemist aka duba ta aka ba ta magunguna. A tunaninsu ciwon da take yi ne ya mayar da ita haka. Kullum a kasalance, ba ta yin komai sai zaman ɗaki da tunani. Ba su san cewa abin da ke damunta daban ba ne, ga shi ta ƙosa Joshua ya dawo, amma yanzu sam ba ta son ganinsa. Har ji take yi da ma a ce gaye ne fa. Wani lokacin sai ta ji dariya ta ce, "Kina hauka Ladi, wannan mutumin hmm." Da haka take rufe zancen, ba ta da aiki sai tunani, duk yadda ta so dainawa amma abin ya gagara. Gaye ya yi mata baki-baki a zuciya, ya hana ta sukuni, kuma ba ta yarda ba har yanzu tana son shi ba, amma kuma burinta a yanzun kawai ta koma Zaria su sake haɗuwa. Tana buƙatar ganin shi ko da kyakkyawar fuskarsa ne da waɗannan idanuwan nasa da suke saka ta jin wani iri sosai a jiki. Suna matuƙar burge ta, sai dai kuma babu damar komawa yanzu tunda har an fara exams. Ko da suka yi waya da Alina, ta sanar mata yanzu next Friday ma za a bayar da hutu. Sai kuma bayan hutu. Amma ji take yi kamar ba za ta iya jurewa ba, gani take yi lokutan sun ƙi sauri. Wuni a kwance ta wuni a rana, har ma ta dawo tana nan a ɗaki. Wanka ma ta kasa tashi ta yi, sai can yamma ta samu kira daga wajen Joshua yana mata ƙorafin ita kaɗai ce bata zo ba. Tunda ba za ta zo ba, shi zai zo yanzun, ta shirya tarbar shi. Jin hakan ne ya sa ta miƙe ta fita waje. Ma na zaune a bakin rijiya tana wanke kayan miya, sai ta ɗago kai tana kallon ta da faɗin, "Daughter, kin fito?" "I ma. Me za ki yi mana?" Ta faɗa tana ƙarasawa kusa da ita tare da zama a gefen rijiyar ita ma. Ma kallon cikin bucket ɗin ta yi yayin da ta ci gaba da abin da take yi, tana ba ta amsa da faɗin, "Shinkafa ne zan dafa mana tunda na samu tumatur Joshua ya ba mu. Shi ya sa na ce bari in markaɗa mu ci da shi." "Okay," Ladin kawai ta faɗa tana tashi tsaye. Miƙa ta soma yi tana hamma, hakan ya sa ma ta ce, "Kin ƙi cin abincinki kuma I know kina jin yunwa fa. Je ki ɗauko ki ci sannan ki ƙarasa shan maganinki." Kwaɓa fuska tai tana cewa, "No ma, I swear ba na jin yunwa, wanka zan yi yanzun Joshua ya ce zai zo." "Shi kenan, je ki saka ruwan da na zuba a kan wuta ki yi da shi, sai ki ƙara min." "To ma," ta faɗa tana yin gaba ta shiga kicin. Da haka suna magana da ma ɗin inda duk hirar Joshua take mata. Da yanda ya sauya da irin kayan da ya zo da shi, ita dai Ladi tana jin ta but bata ce komai ba. Sai ta saka ruwan ta sarka ta kai bayi, sannan ta dawo ta shiga ɗakinta ta cire kayanta tare da ɗaura zani ta fito. Wankan ta shiga ta fito a cikin mintunan da ba su gaza 10 ba. Sai ta shiga ta soma shiri, ta saka kayanta. Ƙaramar riga ja wadda aka yi mata ɗige-ɗige da kalar baƙi, mai gajeren hannu ce, sannan tana da wuyan V, sai ta saka siket shi ma baƙi ɗan guntu da kaɗan ya wuce mata gwiwa. Gashin kanta ta zauna zaman tajewa da ƙyar, da yake ta cire attachment ɗin kanta tun sanda ta dawo gida. Har yanzu kuma bata samu damar zuwa an yi mata salon an sake saka mata wani ba. Shi ya sa gashin nata ne yanzu wanda da ƙyar take iya kama shi da ribbon. Ga uban yawa ga shegen ƙarfi, shi ya sa a koyaushe ta fi so ta saka attachment a kanta. Zai yi wuya ka ga Ladi babu shi a kanta domin har ta saba. Ba ta ƙaunar ta bar gashinta a haka. Ganin bata Ganin ba ta da shi sosai yanzun ma mulka mishi mai ta yi. Ta ɗauki hula ta saka don ba za ta iya fita a haka ba. Wayarta da ke ƙara ta bi da kallo, sai kuma ta ɗauka. Ganin sunan Joshua ɗin. Sanar mata ya yi yana waje yana jiranta. Hakan ya sa ta miƙe ta fita, tare da saka slippers ɗinta daga bakin ƙofa tana ce ma Ma wacce take jajjaga kayan miya a cikin turmi, "Ma, na fita." "Ok baby, a dawo lafiya." Daga haka ta kuma sanya kai waje, tana fita ta ci karo da shi zaune kan dutse can gefen gidan, wanda dama a nan suka saba tsayawa hira duk idan ya zo. Kasancewar akwai bishiya a wajen mai bayar da iska da daɗin zama, kuma kasancewar babu abin zama a dakalin gidansu. Can kuma wajen bishiyar akwai manya-manyan duwatsu da suke zama a kai. Tunda ta fito suka haɗa ido sai ta yalwata fuskarta da murmushi wanda ya ƙara mata kyau sosai. A hankali ta nufe shi yayin da idanuwanta suna a kan shi tana kallon yadda ya yi mugun sauya mata. Shi ma haka zalika gani yake yi ta sauya masa sosai saboda daɗewar da ya yi ba su haɗu ba. Shi gani yake yi ma ta ƙara mishi mugun kyau sosai. Yayin da yake jin tsumin ƙaunarta yana sake tashi yana mamaye mishi ko'ina na jiki. Inda wani farin ciki ya mamaye mishi ilahirin zuciya. While fuskarsa tuni ta yalwata murmushi shi ma. Yana sanye da ƙananun kaya ne, ya ƙure a daka, ya yi kyau sosai. Duk da shi ma ba baya ba wajen kyau, kuma yana da ɗan hasken skin. Dan ba za a kira shi da baƙi ba sai wankan tarwaɗa. Sannan Joshua irin gayun nan ne masu shegen iya yi da son gayu. Su yi ta wani ƙyale-ƙyale suna maƙe murya kamar wasu mace. Komai nashi a cikin yanga yake yi, shi ya sa zaman Lagos ɗin sai ya ƙara sauya shi sosai, ya ƙara gayu fiye da da. Har wani taɓe fuska yake yi yana wani yatsuna ta duk da a fuskarsa akwai murmushi. Tana isowa ya miƙe tsaye yana ƙare mata kallo ta ko'ina kamar wani tsohon maye. Cikin fi'ili da maƙe murya wai shi ɗan gayu ya ce, "Wow baby, kin gan ki haka kika girma? I'm so happy to see you." Murmushi ita ma ta yi kafin ta ce, "Me too. Ka zo lafiya?" "Fine. Ashe rawar kanki kike min because kin ƙara kyau sosai. I miss you, baby." Ya ƙare maganar yana ɗan ƙara kashe murya tare da karya wuya. Ita kuma hakan ne ya sa ta ɗan ji kunya. Ta ɗauke kai still tana murmushi. "Baby, har yanzu ba ki sauya ba, kina nan da kunyarki, but anyway very soon za ki sauya. Kin san ina son ki fa. And kuma ganin ki yau ya sa na ji ina buƙatar mu yi aure gaskiya." "Aure, Joshua?" Ta faɗa tana kallon sa a yanzun tare da ɗan fiddo idanuwanta waje. Shi kuma sai ya kashe mata ido ɗaya tare da cewa, "I mana baby, ko ba kya so na ne?" "No, but amma mu bar maganar nan, ai mun bar maganar nan sai nan gaba. Ka ga ban daɗe da fara aiki ba dama, kuma yanzu an canza min wajen aiki. And kai ma kana can Lagos." Sai kuma ta yi shiru tana duƙar da kanta ganin yadda yake mata wani irin kallo. Shi kuma sai ya yi murmushi ya ce, "Ki ƙarasa mana, ya aka yi kika yi shiru?" Dariya ta yi ta ce, "Kai ma ka san sauran ai." Hannu ya sa ya riƙe nata sosai, hakan ya sa ta ɗaga kai tana kallon sa. Sai dai ba ta yi yunƙurin janyewa ba. Yayin da take kallon yadda yake matsa mata hannun yana magana, shiru ta kawai zuciyarta na bugawa a lokaci ɗaya saboda tunanin Gaye da ya faɗo mata. Ba yau Joshua ya saba taɓa mata hannu ba, domin har rungume ta yake yi wani time ɗin. Musamman ko suna cikin farin ciki ko something like that. So irin hakan na faruwa but bata taɓa jin wani abu makamancin abin da ta ji a lokacin da Gaye ya rungume ta tare da taɓa ta ba. Abin da ta ji har mamaki take yi saboda sauyin yanayin da ya same ta, amma kuma gani take yi ko saboda Joshua sun saba da shi ne sosai saboda shaƙuwarsu, but Gaye kuma babu hakan. And ga kuma shakkarsa da tsoronsa da take matuƙar ji, shi ya sa maybe take jin sauyi a tare da ita. Kasancewar abubuwan da suka faru, ɓoyayyen murmushi ta sauke tana ɗaga madaidaicin idanuwanta. Ta sauke a kan Joshua wanda ya girgiza ta yana tambayar ta abin da ke damunta. Take tunani. "No, babu komai," ta furta tana aza yalwataccen murmushi a kan fuskarta. Yayin da a lokaci ɗaya kuma tunaninta ya sake komawa wajen Gaye ɗin. Ganin yadda Joshua yake sake maƙale murya yana yanga. Sai abin ya bata dariya wallahi, domin yanzu abin kuma nashi dariya yake bata. Duk da a da burge ta yake yi, yanzu kuma ganin abin nashi ya yi yawa ne sai ta ga sam baya burge ta.
Inda dariya ma yake ba ta, sai dai ta kasa fito da shi fili sai murmushi da take ta faman yi. Har haƙoranta suna bayyana. Gaye kawai ya faɗo mata a rai, yanayinsa da komai nasa abin burgewa ne. Shi dai ba wani irin masu gayu ba ne na fitar hankali, bai ma da kyau, bai ma da kaya masu kyau ɗin da zai yi gayu da su, amma kallo ɗaya idan ka yi masa tabbas dole ne ka ce mishi ɗan gaye domin ya ci sunansa sosai. Shi yanayinsa ma kawai da kyawunsa ya wadatar, da kuma yanda ya tara gashin kansa ga kyakkyawar sajensa da ke ƙawata fuskarsa. Irin gashin zubin Fulani masu shegen santsi da ɗaukar ido, har wani ƙyalli za ka ga suna yi. Gani take yi da a ce Gaye yana saka kaya masu shegen kyau ɗin nan yana gayu da su, tabbas da ba ƙaramin mugun ɗan gaye za a yi ba. Mata sai sun riƙa bibiyar shi sabida kyawun da zai musu, domin sai ya fi haka haɗewa sosai, duk da a yanzu ɗin dole idan ka kalle shi sai ka sake kallonsa, sam bai yi kala da 'yan ƙauye ba, kuma ba wai yana da iya yi ba ne, hasali ma ko magana bai cika yi ba. Bai ma da hayaniya sosai idan ka taɓo shi, sai idan ka taɓo shi. Tunanin Gaye ya tafi da Ladi wani duniya wanda sai faman zuba murmushi take yi tare da wani irin shauƙi da ya cika mata zuciya, har wani lumshe idanuwa take yi tsabar daɗin tunanin nata. Sai da Joshua ya sake mata magana sannan ne ta ankare, ta ɗaga kai tana kallon sa. Wai tunanin me kike yi ne haka? Ina ta magana but kin yi banza da ni. Ka yi haƙuri, wani abu na tuna. Shiru ya yi yana kallon ta, sai kuma bai ce komai ba, ya ɗan ja numfashi yayin da fuskarsa ta nuna damuwa. Ita kuma nan ganin haka sai ta janyo mishi hira tana tambayar sa labarin Lagos. Saboda ganin yadda ya yi da fuska ba ta son ya zargi wani abun. Hakan ya sa ya ɗan saki fuska ya soma ba ta labari kuwa har yana ce mata su koma kan dutse su zauna. That's why suka koma suka zauna. Ya soma zuba mata labarin suna yi suna dariya kuwa cike da farin ciki. Ko da Gaye ya isa asibitin lokacin har su mai unguwa sun tafi, kasancewar Shatu ta zo domin ita za ta kwana da ita. Shi ya sa suka wuce da zummar idan sun koma sai ya je ya samu Gaye ya faɗa masa Inno na neman sa, domin tunda ta tashi aka ce mata an saki Gaye shi kenan take ta rawar jiki. Tana kiran sunansa, ita shi kaɗai take buƙatar gani. To fitarsu sun sha bamban a kan hanya, sun fita ya shigo. A lokacin Shatu na zaune tana shayar da ‘yarta da take goyo. Inno ganin Gaye a gabanta ba ƙaramin murna ta yi ba, ai sai ta fashe da kuka saboda ganin yadda fuskarsa gaba ɗaya ta sauya. Tausayinsa na ƙara tsirga mata, ta ce yanzu kai Abdallah rayuwar da ka zaɓa wa kanka kenan, hakan ya yi maka kyau kenan. Ka duba fa ka ga yadda aka mayar min da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta buga salati tana ci gaba da fashewa da wani sabon kukan. Shi kuwa Gaye ya kasa cewa komai illa tasa ta gaba da ya yi yana ta faman kallon ta. Zuciyarsa gaba ɗaya ba ta mishi daɗi. Ji yake yi kamar shi ma ya yi ta kurma ihun. But ba zai iya ba dole, ganin ta ƙi yin shiru sai ya buɗe baki da ƙyar ya soma ba ta haƙuri. Kai ya Abdallah, ina ni ina kwanciyar hankali a yanda na gan ka. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba wallahi. Na tabbata wata rana ajalina za ka yi tunda ba ka jin maganata. Yanzu ka duba yadda rayuwar Lawali ya ƙare. Kai ma hakan kake so naka ya yi? Ni kuwa da in ga wannan baƙar ranar ai gwara na mutu wallahi. Sai ta face majina tana rawar jiki. Ni yanzu ya zan yi Abdallah? Ka ƙi jin maganata, ban san ya zan yi maka ba. Ina ga gwara ka koma wajen ummanka, hakan zai fi min kwanciyar hankali. Ganin abin da take faɗi ya yi yawa sai ya ce haba Inno, me kike yi haka ne wai? Don Allah ki daina kukan nan tunda ba ki da lafiya. Yanzu kuma idan jikinki ya sake rikicewa fa? Idan ba kya son ganina ne ba sai kin ce min haka ba, zan tashi in tafi. Shashsheƙa kawai take yi tana sake mitsitstsike idanuwanta sai faɗi take yi kai ya Abdallah na. Dole Shatu da ke zaune gefe guda tana bin su da kallo sai ta soma ba ta haƙuri tana cewa don Allah Inno ki daina kukan nan. Tunda kin ga likita yana faɗa jininki hawa yake yi. Tunda ga shi yanzu ya dawo ki kwantar da hankalinki don Allah. Lafiyarki muke ji ba wani abu ba. Da ƙyar dai ta samu ta yi shiru har tana ƙara mata abinci. Ta ce to ci kafin likita ya zo ya ba ta magani. Shi kuma Gaye jin ana kiran sallah ya miƙe da niyyar zuwa ya yi, amma Inno ta tsayar da shi tana tambayar shi inda zai je. Ba nisa zan yi ba, masallaci zan je.
Daga haka ya juya ya fice bai jira cewarta ba, duk jikinsa babu daɗi. Har zazzaɓi yake jin yana rufe sa. Ga fitinannen ciwon kan da yake ratsa shi, ga kuma wahalalliyar yunwar da duk ta bi ta cinye sa. Da ƙyar ma yake iya tafiyar, ƙarfin hali ne kawai irin nasa. Shi ya sa ko da ya dawo sallah Inno ta ce wa Shatu ta zuba mishi abinci. Babu musu ya amsa ya cinye tas. Hakan da Inno ta gani sai ta ce a ƙara mishi, but ya ce ya isa. Ya kai kusan ƙarfe 10 na dare before ya bar asibitin, wanda har sai da Inno ta yi barci sannan ya tafi. Washegari tare suka dawo da su Ilu, sun zo gaishe da Inna, su ma jikinsu da sauƙi sosai ba kamar na Gaye ba. Wanda shi ƙarfin hali ne irin nasa, amma kana kallon sa ka san yana jin ciwo a jikinsa. But ya ƙi ya zauna bare ya huta, da ƙyar ma ya sha maganin ciwon kai wanda Lado ne ya siyo mishi. Tafiya kawai yake yi, but kana kallon sa za ka ga ya zurma, duk fuskarsa ta rame sosai. Har baƙi ya ƙara yi, ga ciwon da ke fuskarsa, ga kuma idonsa ɗaya da har yanzu baya buɗewa. Dole a yau ɗin suka je mai unguwa ya ce a duba shi. Dole a yau ɗin da suka je mai unguwa ya ce a duba shi, shi ne fa aka samu aka duba shi. Har aka ba shi magunguna, yanzu alhamdulillah jikin da sauƙi. Ita ma Inuwar an sallame ta ta dawo gida. Dama rashin Gaye ne, kuma yanzu tunda ya dawo to jiki ya yi sauƙi. Sai abin da ba za a rasa ba na jikin. A nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.